Assalamu alaikum ga baki ɗaya ɗaukacin al'umma, ine wa kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ɗaukakin mutanen da suka kawo min ziyara ta yani celebration birthday ɗin nan, wasu ƙanne, wasu yayye, wasu iyaye, wasu wane ne, wasu da matansu, da kowa da kowa, duk ine muku fatan alkhairi. Kuma ni mai suna Murjanatu Ibrahim, kamar abin da zan faɗa muku a gurin wannan taron birthday ɗin nawa, gashi nan ina faɗa muku anan, ina muku fatan alkhairi tare da fatan komawa gida cikin ƙoshin lafiya. To, na farko dai abin da nake so na sanar da ku anan, dukkan rayuwa, kowace rayuwa da irin ƙalubale ɗinta a rayuwa. Wannan ba shine farkon ganin ƙalubale na a cikin rayuwata ta duniya ba. Wannan shine wanda zan ce ko kun san shi, saboda yanzu ina social media. Amma ƙalubale a rayuwa, kowane rayuwa akwai mujarrabin da take zuwa da shi. So da dama ina faɗa muku, kamar maganan da na yi last akan account ina da aka yi banning, mutane suna jira su ga ya zan yi, ya zan yi. Sai nake wa mutum kwatankwaci cewar yanzu ba iya account ba, a ce ka rasa idanunka ko ka rasa wani lafiyar jikinka ko ka rasa wani sassa na jikinka, ya za ka yi? Kaɗan daga cikin al'amarin Ubangiji. Maybe wannan taron da ban yi shi a yau ba, hakan shine alkhairinsa. Maybe Allah Ubangiji ne yake so na da wani irin kaman rayuwa mai kyau a nan gaba. Ina so in muku nuni da cewa Allah baya so ya ɗora min jarabtar da ba zan iya da ita ba, sai ya jarabce ni da wannan abin. Wataƙila da na je gurin birthday ɗin nan a yau ɗin nan da nake muku magana, da na je an yi wannan celebrating birthday din, ba kusan me zai iya faruwa da ni a gurin ba. Ta yiwu wani zai iya riƙe acid a hannun shi ya zai amfani da shi a cikin taron jama'a, baka san wane ne ba. Ta yiwu wani makami zai riƙo, saboda aka ce yawan masoya yawan maƙiya. To da Allah ya tashi, duba da addu'ar da iyaye suke yi a kai, kuma kai ma idan kai sallah kana roƙon Allah, kuma kana sa malamai wanda suka fi ka sani akan cewar su taya ka roƙon Ubangiji cewa yanda za a yi taron nan lafiya, kowa ya rabu lafiya, a yi shi lafiya, a tashi lafiya. To Allah sai Ubangiji ya amsa addu'an mu. Maybe ba a san me zai taru a gurin wannan taron birthday din nawa ba. Ta yiwu da a ce an yi taron birthday ɗin nan a yau, da ni da wa'anda suka zo daga wata uwa duniya sanadiyata su samu wani abin ya same su, ko kuma su fuskanci wani ƙalubale da ni ba zan so hakan ba. So amma alhamdulillahi, sai Allah ya dakawa abin tsawa, Allah ya tsaida abin iya kaina, kuma Allah ya kawo abin da sauƙi. Ko da ake maganan
Kuma dan Allah dan Annabi, duk wanda yake jin haushi na dangane da wannan case din yayi haƙuri. Kuma duk ma wanda na sabawa a cikin rayuwar duniyar nan ta Maliki Yawmiddin har yake jin haushi na kamar haka, dan Allah dan Annabi yayi haƙuri. Idan mu ne yau, ba mu ne gobe ba. Rayuwa ce, babu yanda ta riska, kowa baya wuce kaddararsa a cikin rayuwa. Kuma wallahi wannan bidiyon da nake yi na haƙurƙurtar da al'umma Annabi Muhammadu, ba wanda ya sani in yi wannan bidiyon. Kun san halina, in an sani zan faɗa muku, in ma ba a sani ba zan faɗa muku. Kawai ina so in ba wa jama'a haƙuri, duba da yanda na ga al'umma sun yi ca a kaina. Mutanen da ban taɓa tunanin ma sun sanna a rayuwar nan ta duniya ba, su na rinka gani a gurin nan. So ba mutanen ma da ban yi tunanin za su iya shiga cikin abin da ya shafe ni ba, su nake gani a cikin irin wannan case ɗin sun shigo. So hakan ya sa ni kuka sosai a cikin police station, saboda kamar ina da saurin karaya akan abu. Yanda na ga mutane suna ta kai komo a kaina, wasu ma suna kuka a cikin police station, wasu suna kaza, ga wasu mata nan sun zo gurin ka suna yin alwala, suna sallah, su shiga masallaci, ina kallon su ta window ina kuka sosai. Wannan abin shine da karyan min da zuciyata fiye da yadda mai tunani yake tunani a cikin rayuwata ta duniya. So sannan kuma sai wa'anda zaka ji suna cewa ai an yi min rashin adalci ne, an yi min kaza, polisa ba su kyauta min ba, sai ran da ake yin birthday na za su zo su yi min haka. Wannan abin setup ne, wane ne, wane ne. Na farko abin da nake so in wayar da al'umma akan maganan polisa da ake cewa ba su min adalci ba ko wani abu, abin da nake so ku fahimta anan, duk abin da polis yayi, kar ku ga laifin shi, saboda shi police order yake bi, kuma akan aikin shi yake. Idan police bai kaddamar da wannan abin da aka sa shi ba, zai iya ma rasa yin ta aikinsa ko kuma ya rasa kaza. So dan Allah dan Annabi ku daina zagin polisa wanda suka zo suka kama ni, saboda su ma information ne suka samu. Kuma ni har ga Allah, polisa wanda na haɗu da su a jiya wanda suka yi arresting ɗina, maganar Allah,
Sun nuna min soyayya, kuma wallahi I'm so so happy, I'm very happy. Na ji daɗi. Kuma idan kun ga wannan bidiyon, ina muku fatan alkhairi. Ɗaukacin ga baki ɗaya polisa wanda na haɗu da su a wannan division ɗin, gaskiya ina muku fatan alkhairi. Kuma na ji daɗin yadda muka kasance da su, don wallahi tallahi akwai wani polis a gurin wanda shi ne ma ya arresting ɗina da hannun shi, sunan shi Ɗan Ladi, ba zan manta da sunan shi ba. Da akwai kuma wani Aliyu shi ma a cikin polis ɗin nan, yadda muka rinka hira kaman an san juna, muke ta maganganu, muke ta maganganu, har ake ma barkwanci. Na ce ba komai, mujarrabi ne. Wata ran za ku ga kaman ba ni bace ba ma. Wani lokacin ma in aka ce ga 'ya'ya ga kaza, za ku ga kaman ba ni ba. Kuma tun kafin wannan abin ya faru ina yawan furuci irin wannan akan bidiyo na, ina Allah ka shirye mu, Allah ka kawo mana mafita a cikin rayuwa. Kuma dangane da makirci aka haɗan wannan, za ku ji bayani.
Haba da Allah, haba, abin ne yana damuna wallahi. Haba, me akai akai Murja? Me akai akai Murja Ibrahim Kunya gaba me ina ɗaukaka, me take da shi, me ta aje, me ta waye? Nan yanzu mun yi posting ni da ita gabaki ɗaya, yanzu mu kusan mutum 10,000 sun je sun kala, bai fi ni mutum 300. Ku gaya mu wani fim ta yi, ku gaya mun wata waƙa ce wacce ake kallanta. Na faɗa ki duk abin da zaki na faɗa. Wani abu kika yi wanda za a mun gabaki ɗaya yanzu duk na ne ba a san ni ba. Yi ina ne ba a san ni ba, amma gabaki ɗaya yanzu Murja in ta yi posting ɗaya yanzu a tare da ita fa muka yi posting ɗin, gaba ɗaya yanzu mutum 20,000 sun kalla, ni bai fi mutum 300 ba ne suka yi. Ba zai yi ba wallahi. Murja ta ki ta zo ta gaya mun gurin wani malami take zuwa ko kuma gurin Kin sani?
Na sani, zan gaya Na
To shikenan, shegiya ba bakin halin Murja yayi yawa. In ta zauna da kai ba ta da aiki, ba za ta yi magana kowa ba, sai dai kin sani ne ba masifa ta munafuka ƙarya take.
Kina fara bidiyo ta fuske wayar Ta
Bari ta zo. Na faɗa kuma ba gulma ne ba, ba zai yiwu ba wallahi. Haka kawai mutum wajen 20,000 sun kala abu, ni bai bi mutum 300 ba. Wani wace iriyar gaya min Murja wani fim kika yi?
To jama'a, ana ta ce ku ci, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce. Wata ma na ji tana bidiyo an kama Murja, yan sojoji da bindigu da meye da meye. To duk dai zancen da kuke ta wannan rumors din ba haka ba ne, saboda ni garau ne kuma ni jiyau ne. Jiya muna tare da Murja tun ƙarfe 2 na rana muna yawo tare saboda wannan aikin birthday. Har gidanmu muka je na ɗauko jakata da Murja, muka fito, ta je gidansu ta ɗauko ta jakar. Daga nan muka ƙarasa gurin wacce take mata kitso, ta ƙarasa mata kitso. Daga nan muka je muka kama ɗaki a Tayar, za mu je mu kai kayan mu, ta kwaso kayanta. Sai kawai take ce min mu je Tahir, akwai wani saurayinta suna ta waya. To sai saurayin nan nata yi ko disappointing ɗinta ne ko menene, sai ran ta ya ɓaci. To muna sauka daga mota a cikin Tahir, tana fitowa, ni kuma ina ƙoƙarin fito mana da kayan mu. Kawai sai Murja take ce min ai sai na ga wasu kai samari sun zo sun yi covering ɗinta suna tambayar ta menene. Ni na zaci ma samarinta ne haka. To wai ashe wai yan sanda ne. Sai suka fito da ID card ɗinsu suka ce wai su daga Bompai ne, an turo su za su yi arresting ɗin Murja. Sai na ce to, sai suka ce ta shiga motar. Sai ta ce ita ba za ta shiga motar su ba saboda da private mota suka zo. Sai ta ce ita ba za ta shiga ba, sai dai wata mata ne ta sa ta a motar ta, sai muka tafi, suka tafi can, ni kuma na kula da kayan mu. To daga nan da muka bi ta sai muka tabbatar ashe kame ne aka yi, musamman kame ne tabbas kame ta aka yi. Kuma fa lillahi alhamdu da kuke ta wannan ce ku can, ban ga wani shafaffe da mai da ya fito ya ce ya kama Murja ba, babu shi. Wannan tunda kuka ga an kama Murja, to isassu ne suka kama ta, ya isa ne, sun isa ne su kama ta. Duk a kawanta ko a wani abu kun taba jin an ce an kama Murja ba? A kama Murja ba. Wasu da guntayen bakin sun fito an kama Murja ta ta ta. Ba ku kama Murja ba, case ake yi ne, wannan case ne da gwamnati sakamakon abin da Murja take. Tabbas Murja ta abin da bata kyauta ba ko wani abu, shine dai magana. Amma wani dai bai kama Murja ba. Dala ku dan zawai ku yi mind your business, ku je ku abin da yake gaban ku. Wani ma haka nan yana zuwa, yana iya zuwa ya dan ba da kuɗin cin hanci a kama ka a daure ka. Bare kuma shugabannin ƙasa in suka ce suna neman ka, ya za ka yi? Na san wannan kamun tun dire har aka biyo mutane, sai dai tracking din mu ake. To kun ga ko inda suka kama sun isa, amma kun fito ta wai da sojoji. To yan sanda ne kuma ba ma uniform a jikinsu, ko bindiga ba su zo da ita gurin kaman nan ba. Wai wannan nake yi, ai bidiyo nake, wai ana cewa da sojoji. Ina sojoji? Wani shaka tafi ma yana iya zuwa ya sa a kama ka a daure ka, bare kuma shugabannin ƙasa su ce suna wannan ɗinka. Sabga ce fatan aka ce ana neman ka, ba fa yanda za ka yi. In aka ce ana kama ka, wallahi sai an kama ka. Ko wa'annan mutanen da suke wannan fashin a gari da wani abu, ba ai wannan din kama su ba ne, amma aka kama gwamnati ba wanda ba za ta iya case da shi ba. Yala mutane, ku je ku yi abin da yake gaban ku. An ishe ni da tambaya da masu kira na a waya, menene menene. To an kama Murja, tabbas an kama ta, tana hannu, shine abin da na sani. Kuma isassu ne, ba wani shaka tafi ne ya kama Murja ba, kamar yadda nake so in gaya muku. Kuma ta yi wa to shine kan kama Murja ma ka ce ka kama me a cikin ku da kuke wannan maganganun. Ko ba ku isa ku kama Murja ba, sai dai gwamnatin dai da ta kama ta. Amma kuma ta tsaya nan sakar kar da ku je ku yi abin da yake gaba.